Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ya sanar da 'yan sandan Kano shirin gudanar da hawan sallah. Fadar Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ta sanar da rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano cewa ta fara shirye-shiryen gudanar da bukukuwan hawan sallah bayan kammala azumin watan Ramadan. A cikin wata wasiƙa da aka aikewa kwamishinan 'yan sandan Kano, Ibrahim Aminu Bakori, fadar ta ce an tsara gudanar da bukukuwan hawan sallah daga fadar sarki da ke unguwar Nasarawa a birnin Kano. Sakataren Sarkin Kano, Abdullahi Haruna Kwaro, wanda ya sanya hannu kan wasiƙar, ya bayyana cewa sarkin tare da majalisar masarautar sun amince da shirye-shiryen gudanar da bukukuwan. A cewar fadar, bukukuwan za su haɗa da hawan sallah, hawan daushe, hawan Nasarawa da kuma hawan fanisau, kamar yadda aka saba gudanarwa a masarautar. Ta ƙara da cewa an aikawa jami'an tsaro cikakkun bayanai kan ranakun da za a gudanar da bukukuwan, lokuta da wuraren da za a yi su domin tabbatar da tsaro da kuma tafiyar da su cikin kwanciyar hankali. Fadar sarkin ta kuma gode wa jami'an tsaro bisa haɗin gwiwar da suke bayarwa wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar, tare da addu'ar samun nasarar gudanar da bukukuwan sallah cikin lumana a faɗin Kano.